Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Muna da buƙatar rayuwa a shirye. Muna da buƙatar rayuwa kowace rana kamar idan Yesu na komowa cikin nan a mintoci 5. To godiya gare ku domin haɗuwa da mu akan jin daɗin rai kowace rana. Kun sani ina ƙaunar koyar da maganar Allah domin tana da iko a cikinsa da zai canza mu. Muna buƙatar maganar Allah. Kuma sau da dama muna da buƙatar jin waɗansu abubuwa akai akai da akai kuma. Kuma ina da tabbaci cewa kuna da sani cewa a cikin duniya tamu yau hakika muna da kiman ƙalubale. Akwai yawan jaraba na sauyin ra'ayi, ga kuma yawan mutane na gurbacewa cikin halin nagarta. Ya kamata mu yi hankali sosai. Ya kamata mu yi hankali sosai cewa mun yi tsayin daka kuma mun tsaya da gaske ga maganar Allah. Maimakon lilo kawai tare da duniya kuma muna yin abubuwan da suke yi. Domin haka ne ina koyi so a cikin jerin nan da ake kira yadda za a kasance mai tsoron Allah a cikin duniyar da ba ta tsoron Allah. Kuma yau ina so in yi muku magana akan abubuwa da dama, amma littafi mai tsarki ce muna cikin duniya amma mu ba za mu kasance nata ba, ko kuma muna rayuwa a nan muna cikin duniya, amma ba za mu kasance kamar duniya ba. Ya kamata mu iza duniya, ba wai barin duniya ne ta iza mu ba. Allah yana so mu zama misali ga su waɗanda ke rayuwa cikin duhu ba tare da shi ba. Kuma ba za mu iya yin hakan idan mun zama kamar su. Yahaya Sura 17, aya 14 zuwa 16 ya ce, Na faɗa masu maganarka. Wannan Yesu ne, na ba su, na faɗa masu maganarka. Duniya kuwa ta ƙi su, kada ku yi mamaki. Idan duniya ba ta son ku sosai, idan ku natsatsen Krista ne, yanzu kun sani akwai mutane da yawa da su Kristoci ne, amma ba za ku iya cewa su Kristoci ba ne ta wurin halayensu. Kuma waɗannan ba su ne irin mutane da muke magana a kansu ba yau. Muna magana ne akan mutane da ba wai kawai suna zuwa majami'ar ran Lahadi domin samun maki akan akwati na naje majami'a ba, amma muna magana ne akan mutane da suke zuwa binciken maganar Allah, su kuma yi shawaran rayuwa bisa ga maganar Allah. Na faɗa musu maganarka kuma duniya kuwa ta ƙi su, domin su ba na duniya ba ne, kamar yadda ni ma ba na duniya ba ne. Addu'a na shine ba na roƙonka ka ɗauke su daga duniya, sai dai ka ƙare su daga mugun nan. Shi Iblis na da rai kuma lafiya yake a doron wannan ƙasa, kuma yana aiki sosai ƙoƙarin ya jarabce mu, ya jawo mu zuwa cikin zunubi da kuma canza ra'ayi a kowane lokaci. Su ba na duniya ba ne kamar yadda ni ma ba na duniya ba ne. Kuma kun sani wannan baya nufin cewa muna yin hali kamar mu wasu baƙi ne daga wata duniya da ake kira duniyar Krista. Ba mu buƙatar zama masu ƙaƙƙausar ra'ayin addini. Muna buƙatar kawai hali na bisa ga maganar Allah. Kuma kun sani hali yana da muhimmanci ƙwarai. Shi ne mutane ke gani, ba su iya ganin abin da ke cikin zuciyarmu ba, suna ganin yadda halinmu yake. Amma ni ban san ya kuke ba, amma fa ku sani Allah kullum yana ƙalubalance ni in gyara halina a wannan ɓangaren ko a wancan. Zan ce Allah yana fama da ni akan wani abu kowane lokaci. Kuma ba wai lallai ina yin wani abu mummuna ba ne, amma muna buƙatar mu zama tsayayyu a wasu wurare. To a yanzu haka Allah na fafatawa da ni akan zama da rashin son kai. Wasu lokacin ina buƙatar ‘yar kwas na sabuntawa akan wannan domin nakan iya zama mai son kai in fara son bin ra'ayina. Kuma ba sau kila menene yake fama da ku akai ba, amma ko kun sani idan Allah baya fama da ku akan wani abu, to mai yiwuwa ne kawai baka saurara daga gare shi, domin yana so ya kafa mu da ƙarfi a kowane ɓangare. Ba mu bukatan zama masu ƙaƙƙausar ra'ayin addini da har ma ba mai iya cuɗanya da mu ba. Muna buƙatar mu zama na ƙwarai amma da kasancewa da tsoron Allah. Wasu Kiristoci suna yi kamar su na duniya ne amma ba su cikinta. Muna rayuwa a cikin ainihin duniya da ainihin mutane masu ainihin damuwa. Amma muna bautar Allah wadda ke da ainihin amsoshin damuwarmu, kuma shine abin da muke buƙatar mutane su gani. Littafi mai tsarki a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 20 cewa mu jakadun Allah ne. Yanzu kun sani matsayin jakada shine mutum wanda ya zo. Misali idan kamar wani a nan jakada ne daga Faransa, za su zauna a nan Amerika amma suna wakiltan Faransa ne. Saboda haka, Wannan na nufi cewa ta wurin dubansu ko kuwa kallon rayuwarsu za ka iya ka faɗi wani ɗan abu kaɗan game da Faransa. To mu jakadun Allah ne, mu wakilansa ne. Hakika nasi a cikin Sabon Juyi Mai Ƙarin Haske ce Allah na biɗar duniya ta wurinmu. Wannan nasin kullum na ban mamaki ka kimanta cewa a zaman mai bi Allah na rayuwa a cikinka. Kana zama wakili ne ko jakadunsa ne, kuma yana biɗar duniya ta wurinka. Saboda haka kowa na cikin aikin bishara kenan. Kowaye da ya ba da gaskiya cikin Yesu Kristi, ɗa ne ga Allah, kuna cikin aikin bishara ba sai kana da bagadi ba, ba sai ka samu reverend ko kuma doctor a gaban sunanka ba. Allah yana so ya yi amfani da kowanne ɗayanmu. Ina faɗa wa mutane a koyaushe, mafi yawa masu buƙatar Yesu ba za su zo majami'a ba su neme shi, amma suna ko'ina a waje a duniya inda kake, suna wuraren aikinku ko inda kuke zuwa makaranta. Kuma za mu iya yin hidima ga mutane ba tare da yin wa'azi ba, kawai ta wurin halinmu. Akwai lokuta da nake kusa da wani, sai cikin ‘yar gajeruwar lokaci zan iya sanin ko su Krista ne, kawai ta wurin halinsu ko watakila abubuwan da suke faɗi. Sa'annan kuma akwai wasu Kristocin, amma haƙiƙa ba zan iya cewa su Kristoci ne ba bisa ga halinsu. Yanzu zan nanata wannan yau, amma domin ina so ne ku gane yadda halinmu yake a gaban mutane yana da muhimmanci ainun. Zan iya lika babban sitika akan mota na cewa ni ɗa ne ga Allah, amma abu mafi mahimmanci ba shine alamar sitika na ba, illa yadda halina yake a wajen aiki, ko ni mai yafewa ne, ina da haƙuri ne, ni mai tawali'u ne, ina fa taimakon mutane, ina da kaskanci, ko ina bin in yi abin da duniya ta ce mani in yi, ko dai ina karanta maganar Allah kawai in ja layi ƙarƙashin shi kurum in je masujada. In sa abin wuya da ke da alamar gicciye a kai in sami babban sitika, sa'an nan in yi kamar sauran 'yan duniya. Muna fa cikin duniya amma ba na duniya ba ne. Yanzu na ba da gaskiya kowane mutum da ke kallon wannan shirin yau zai iya ribato abu a cikinta. Ni zan ribato daga ciki kawai ta wurin wa'azinta. Ba na tunanin akwai wani ko wata a ko'ina inda bai da zarafin ƙaruwa ko ɗan kaɗan a wani ɓangaren rayuwarsa. A cikin Kolosiyawa 3:12 kuma ina son wannan a Sabon Juyi Mai Ƙarin Haske. Ya ce ku yafa wa kanku sutura kamar zaɓaɓɓun Allah, zaɓaɓɓun wakilansa. Wannan na da ban sha'awa, saboda yana cewa ku yafa kanku sutura kamar wakilan Allah, waɗanda suke tsabtace tsarkaka, ƙaunatattu na Allah da kansa, ta wurin sanya hali. To daɗina, ta yaya za ka yafa hali? To abu ne na yanke shawara ne, cewa haka yadda halina zai zama a wannan yanayi. Kuma idan ka yafa halin da bai yi kyau ko dace da kai ba a matsayi na ɗa ga Allah, dole ne na tube wancan hali kafin in yafa halin da ya cancanta da wannan yanayin. Bisa ga yafa hali mai alamar tausayi da kirki da tawali'u. Sam kada ka taɓa yi tunani cewa ka fi wani ba. Muna son kullum mu kasance da hali mai kyau. Cewa ku sani bana ƙasa da kowa amma kuma ban fi kowa ba. Allah na ƙaunar kowa kuma yana tsammanin in ɗauki kowa da ladabi. Yafa hali na salihanci da haƙuri. Zan iya samu ɗan taimako kullum a cikin wannan. Wato tawali'u da jimrewa. Ina son riƙa zaƙulo shi wasu lokuta sai in ce jimrewa. Kun gane wasu lokutan domin ƙaunar mutane, za ka gwammaci ka sauke wasu nauyi a kansu na tsawon lokaci sosai kana masa addu'a, kana yi masa kirki, amma ba ka samun su mayas maka da hakan tukun kamar yadda kake son samu. Ka yi ta shuka iri mai kyau a rayuwarsu. Ka yi ta yi masu kamar yadda Yesu zai masu ta haka. Halin da kake nuna masu, halin allantaka da kake nuna masu zai lausasa zuciyarsu kuma mai yiwuwa ne su zama Krista domin halinka. Saboda haka ka yafa haƙuri wadda shine rashin gajiya da dogon jimrewa.
Kuma yana da ikon jimrewar komai da zai zo da halin kirki yanzu. Waɗannan abubuwa ne da za mu yi su bisa nufi, asali ba su da sauƙi a gare mu. Kuma akwai wurare da dama a cikin Littafi Mai Tsarki inda yake faɗa mana mu yafa da kuma mu tuɓe abubuwa. Yafa Kristi, yafa sabon mutum, mu tuɓe tsofon mutum. A cikin Afisawa, Littafi Mai Tsarki ya yi magana akan abubuwa daban-daban da za su taimaka mana yin nasara akan magabci yayin da ya taso a kanmu. Ya ce, ku yafa adalci, ku saka ɗamara na gaskiya, ku saka ƙwalƙwalin ceto, ku saka takalma ta salama. To, me wannan ke nufi? Yafa su yana nufin mu yi shi bisa nufi. Ina faɗa wa mutane kullum ba na taɓa shiga wajen da nake ajiye kayana. Na tsaya kawai a can sai kayana suka yi tsalle kan jikina ba. Sai na zaɓa na tantance kuma idan kamar ni kake, idan ke mace ce kuma kina kallo kamar ni, kin sani na yafa wannan yau kuma abu na farko da na yi domin wannan ne farkon lokacin da na yafa ta. Na je gaban babban madubi na na dube ta domin in gani idan ya yi kyau da ni, saboda za mu iya yafa halin da bai yi kyau da mu ba a matsayin ‘ya ga Allah, idan kuma zan yafa wannan kuma ba zai yi kyau da ni ba, zan tuɓe ta ne in yafa wata daban wadda ta yi kyau da ni. Kuma a matsayin ‘ya ga Allah, a matsayin jakadun Kristi, akwai wasu halaye da kawai ba su dace da mu ba. Rashin haƙuri bai karɓe mu ba a zaman mai bi. Idan kuka je kantin sai da kayan miya kuma watakila akwai sabuwar yarinya da ke aiki a layin fita, kuma tana da ‘yar damuwa na rashin yin sauri, ke kuma kina hanzari. Yaro, yanzu kana da zarafin nuna zama jakadan Kristi, wadda na nufin kada ka nuna rashin haƙuri da ita. Ba za ka tsaya can kana hanzari. Za ki iya sami wani wanda zai saurara mani? Babu, sai ka yi haƙuri, kana da dogon jimrewa. Ka gane cewa abin da ka yi a wancan lokacin matsala zai nuna asalin wane ne kai. Ka gane kana iya sayan lemu mafi kyau a shagon, amma kana iya yanka ta kuma ta zama a bushe ba ruwa a ciki samsam. Kawai don abu na kamar da kyau a waje baya nufin cewa tana da kyau a ciki ba, kuma shi ne asalin abin da Yesu ya faɗa wa Farisawa kenan. Ya ce kuna yi kamar kuna aikata dukan komai daidai a waje domin kuna bin dukan dokokin addini. Amma idan ya zo ga fannin abubuwan da ke da mahimmanci kamar taimakon mutane, yin cuɗanya daidai ga mutane, ba kwa yin waɗannan ababai. Sai ya ce masu ku bayan kabari ne cike da ƙasusuwan mataccen mutane. To wannan ba abu mai kyau ba ne a faɗa maku. Yayi? Matta 23, ayoyi 23 na farko ta ƙunshi da dama daga waɗannan abubuwan da Yesu ya faɗa wa marubuta da Farisawa, su ne mafi bin addini a lokacin. Kuma ku sani Yesu bai mutu domin mu samu addini ba, amma saboda mu samu dangantaka, zurfaffa na kud da kud kusa dangantaka ta musamman da shi. Kuma yayin da kake zama da wani, haka za ka fara zama kamar sa. Don haka idan kun ɗau lokaci da dama tare da Allah cikin maganarsa, cikin addu'a, cikin zumunci, sanin cewa yana tare da ku dukan lokaci, sa'an nan ne zan zama ko kuma za ku zama kama da shi sosai da sosai a koyaushe. Kun san me Allah baya buƙatar mu zama cikakke kuma ba ma yin kuskure ba, amma bari in faɗa muku menene abin da yake so, yana so duka mu yi ta girma. Don haka bari in tambaye ku yau, kuna girma cikin ruhaniya kamar mai bi a cikin Yesu Kristi? Ko kun kasance shekaru 20 a cikin majami'a, kuma har yanzu kuna ta zagayawa, kuna zagayawa tsaunukan nan na tun farko? Kun sani Allah zai taimake mu, amma ba komai zai yi mana ba. Godiya ga Allah sa'ad da muka yi kuskure za mu iya tuba. Amma menene tuba na gaskiya? To tuban gaskiya ta ƙunshi canjin cikin hali. A cikin sabon alkawali kullum tana nufin canjin tunani da manufa, juyowa daga zunubi da kuma juyawa ta wajen Allah. Sa'ad da muka yi zunubi, ba kawai muna jin ba daɗi cewa mun yi zunubi ba, amma muna so mu juya ne daga wancan zunubin, ba kuwa za mu sake yin su ba.
Ba wai kawai mu ce, "O, yi haƙuri Allah" ba, ba wai game da ba da haƙuri domin an kama mu ba ne, tana game da son canji ne, a kuma zama kamar Kristi. Kun sani na gaskanta cewa Allah ya sadaukar mana abin da na kira canji irin ta Allah. Ya ɗauke zunubanmu sai ya ba mu adalci, wai. Nawa za a iya samu fiye da haka? Ya ɗauke dukan munana abubuwa a game da mu ya kuma ba mu duka kyawawan abubuwansa. Amma sa'ad da muke ƙoƙarin mu sami Allah, ba tare da mun miƙa wa Allah kanmu ba, kanmu ba zai yi ba ne kawai. Kuma ina tunanin ita ce abin da mutane da yawa ke yi, suna so taimakon Allah, suna son dukan kyawawan abubuwan da Allah ke bayarwa, amma ba su sadaukar ko ba da kansu ga Kristi ba. Wataƙila yau ita ce rana da za ka buƙaci ka miƙa wasu abubuwa wa Allah. Bitrus ta biyu Sura 3 aya 10 da 11. Amma ranar Ubangiji zai zo ne kamar ɓarawo. Samanai za su shuɗe da ƙara kamar tsanani. Dukan kome za ta ƙone da wuta, kuma duniya da kome da aka yi a cikinta za su lalace. Rana tana zuwa sa'ad da dukan abubuwan da muka taɓa yi zai bayyana a buɗe a fili. Ba kome, ba kome da ke ɓoye daga Allah. Da shike dukan abu zai shuɗe ta haka. Yanzu saurari wannan, wani irin mutane ne ya kamata ku kasance? Ya kamata ku yi rayuwa mai tsarki da ta Allah. Wayyo, wannan nasi ce mai kyau. Kun sani Yesu yana dawowa domin mu, kuma zai iya zama a daren yau, zai yiwu gobe, zai yiwu mako ɗaya daga yanzu. Ba mu da sanin takamaiman lokacin da zai kasance, amma dai mun sani cewa yana dawowa, kuma ba mu so mu jira sai ya bayyana kamun mu shirya, zai zo ya zama mu makara kenan. Muna buƙatar rayuwa a shirye. Muna buƙatar mu yi rayuwa kowace ranar rayuwarmu kamar a ce Yesu yana dawowa nan da mintoci 5. Hali ina da mamakin ko wani a cikinku na da buƙatar ‘yar canji a hali. To duniya na cike da ruɗu kwanakin nan, cike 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 da ruɗu. Matta 24, littafi mai tsarki ta gaya mana alamun kwanakin ƙarshe. Kuma idan kun karanta wancan surar, kusan kowace ɗaya daga wancan alamun, idan ma ba dukansu ba, sun cika. Yesu na iya dawowa a koyaushe. Wannan kuwa labari mai daɗi ne ga wasunku da ke a shirye domin saduwa da shi. Ina jin daɗin wannan ni da kaina. Ina jin daɗi akan tafiyar sama da kuma ganin Allah fuska da fuska. Ina murnar zama a wuri mai cike da ƙauna da cikakken salama zai zo ya kasance da daɗi fiye da nan. Amma a Matta 24 ta ce ɗaya daga cikin alamun ƙarshen zamani shine za a yi gagarumin ruɗu a duniya. Yanzu zaman ruɗu na nufin gaskanta da ƙarya. Kuma Iblis maƙaryaci ne. A kullum kuwa yana ƙoƙari ya ruɗi mutane, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yana ƙoƙari yi shine ruɗar da su zuwa musanta matsayinsu, musanta darajansu. Yanzu tuna yadda halinmu take a duniya yana da mahimmanci sosai. Don haka ba mu son fara musanta matsayinmu, ba mu so mu zama sosai da sosai kamar duniya na ɗan kaɗan a lokaci. Muna so mu tsaya da ƙarfi kuma mu riƙe matsayinmu. Kun sani ba wai zaman halaliyar addini ba, amma dai zama kamar Yesu a cikin duniya da kun sani. Yana da kyau kullum, ina nufin yana da almajiransa, yana da abokanai, ya ci da mutane, ya ziyarci mutane. Bai yi rayuwar addini fiye da kamata ba, amma ina nufin ya ma yi hira da masu zunubi, ya je gidajensu saboda abinci, amma bai taɓa musantar abin da ke daidai ba. Bai taɓa goyon bayansu ko kuma ya yi abin da suka yi ba, ya faɗa masa abin da ke daidai ya kuma gayyace su su rungumi irin rayuwa da yake sadaukar masu. Kun sani an gwada Yesu domin ya musanta matsayinsa, kun san da wannan? A cikin Luka Sura 4, Littafi mai tsarki ta faɗi cewa Ruhu mai tsarki ya bi da Yesu zuwa cikin kurmi domin Iblis ya gwada shi rana 40 da kuma dare 40. Yanzu, Farin ciki na, me yasa Ruhu Mai Tsarki zai bi da Yesu a lokacin gwaji? Kun sani Littafi Mai Tsarki ta ce dole ne gwaji ta zo. Ba za mu iya gujewa gwaji ba, tana can a cikin duniya, za a gwada ku, amma ya kamata ku yi jayayya da gwajin. Babu abin da zai zo gare mu da ya fi ƙarfinmu mu jure, babu abin da ke zuwa gaba da mu da ba za mu iya jayayya da shi ba. Idan muka roki Allah ya taimake mu, ba za mu iya yi da kanmu ba, amma zai ba mu ƙarfin tsayawa gaba da komai. Yanzu sai ku iya yarda ku bar wasu mutane ƙalila su ƙi ku. Ku iya yarda a ƙi gayyace ku zuwa wurin liyafa, ka iya yarda ka ci abincin rana da kanka a wurin aiki. Domin akwai mutane da yawa har Kiristoci waɗanda ba za su so ka ba, idan ba za ka musanci matsayinka ba. Kuma musanci matsayi na nufin ka yi ƙasa kaɗan da abin da ka sani daidai ne. Ka ce, "O to, ai ɗan kaɗan ne kawai, ba damuwa." To ita ce ɗaya daga cikin karairayi da Shaiɗan ke faɗa mana. Iblis ya gwada wannan da Yesu ya ce, "Idan ka rusuna ka bauta mani sau ɗaya kawai, zan baka dukan mulkoki da ke duniyan nan, zan baka dukan abin da duniya za ta iya bayarwa. Idan ka rusuna ƙasa ka bauta mani sau ɗaya kawai." Cewa sau ɗaya kawai ƙarya yana cikin ɗaya daga abubuwa masu hatsari sosai da za ka iya gaba da shi, sau ɗaya kawai. Amma duk faɗuwa ne daga can. Kuma yaro Yesu kawai ya fito masa da maganar Allah. Ka bauta wa Ubangiji Allahnka, shi kaɗai kuma za ka bauta wa. To magabci da ya gwada shi, amma ya yi nasara da kowane gwaji, kuma tun bayan wancan ya fara nasa shelar a bayani. Kun sani wasunku ya yiwu na cikin lokacin gwaji yanzu hakan, kuna son Allah ya yi amfani da ku, amma ana yi maku gwaji. Kuma mai yiwuwa wancan gwajin shine domin ka musanci matsayinka a wurin aiki, ko kuma gwajin don ka musanci matsayinka ne a makaranta. Kuma magabcin na gaya maka, to ai kowa ma na yin shi, to kai fa ba kowa ba ne. Kai ɗa na Allah ne, kai jakadarsa ne, kana wakiltarsa a can duniya. Oh, ina bege kawai cewa wani na yanke shawara yau ya yafa halin da ya zama daidai a kanka a matsayin mai ban gaskiya a cikin Yesu Kristi, don tuɓe wasu mummunan halaye a kuma yafa wasu kyawawan halaye. Na kuma gaskanta haka kake. I, Iblis ya gwada Yesu, kuma zai gwada mu. Amma kun san mene? Allah ya gane hakan. Littafi Mai Tsarki ta ce a cikin Ibraniyawa Sura 4 aya 15 da 16 cewa muna da babban firist wanda ya gane kasawarmu, domin an gwada shi ta kowace hanya dai kamar yadda aka yi mana. Duk da haka bai yi zunubi ba. Ka yi tunanin wannan, kowace gwaji da ka fuskanta, Yesu ma ya fuskanta. An gwada shi ta kowane hanya kamar yadda namu yake, duk da haka bai yi zunubi ba. Bari saboda haka mu zo kenan da ƙwazo gaban kursiyin alheri, da za mu iya karɓan taimako da muke buƙata a yawan lokuta domin biyan bukatunmu. Ita ce ɗaya daga cikin nasosi da nake marmarinsu a Littafi Mai Tsarki. Yesu ya gane, ya san abin da ake nufi da a gwada mutum, ya kuma gane, ya san abin da wucewa a ciki yake. Idan kana ɗaukar matsaya a matsayin Krista kuma domin wannan ake tsananta maka, Littafi Mai Tsarki ta ce ku masu albarka ne. Idan an tsananta maku saboda adalci, kuna da albarka. Wayyo, to, na sami albarka kenan. Sa'ad da Allah ya kira ni zuwa wannan aikin, na rasa abokai da yawa. Yawancin iyalina suna tunanin kaina ya taɓu. Amma kun san mene? Ta fi kyau aino a yi tafiya da Allah fiye da a yi tafiya da mutane. Domin idan mutane za su tilasta ka ka yi abin da suke so ka yi domin ka zama abokinsu, ya nuna kenan da gaske ba su damu da kai ko ta wace fanni ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.